Kasafin kuɗi abu ne da gwamnatoci na tarayya da na jihohi ke yi domin aiki ga al'ummar da suke mulka a ƙananan hukumomi, a jiha da ma tarayya. Sai dai kash, an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, in ji Bahaushe.
Gwamnati kuma ta tsaya tsayin daka ta ga cewa dukkanin
Ta yi abin da ya dace, ta yi abin dace.
Domin amfanin al'umma ta yi.
Amma kullum sai kaga ana fakewa abubuwa sun yawa.
Ina Gizo Ke Saƙar ya kai ziyarar gani da ido zuwa makarantar firamare ta Gandun Albasa da ke cikin birnin Kano.
Dole ne gwamnati sai ta zama tana da ɗabi'ar guraren da suka kasance da daɗaɗɗun gurare ne aka samar da su don harkar koyo da koyarwa, ya kasance ana bibiyar wannan.
A sabunta su.
Sakamakon akwai wasu gurare da ake samar da sababbin azuzuwa, su kuma tsofaffin su ma suna buƙatar kulawa. Mafi akasarin kwanukan nan duk da ake amfani da su gurin rufe azuzuwan nan, in kai la'akari za ga wasu shekarun su nawa?
Shekarunsa sun daɗe.
To ya kai daɗewa, Samu canji.
Ya yi laushi da yawa.
Kasance da shirin Ina Gizo Ke Saƙar da ke bibiyar kasafin kuɗi da ake warewa a matakan gwamnatocin jihohi da na tarayya a tashar Rahama Talabishin.